Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman, kashi na 98. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Har suka shiga garin Kaduna, Iman bacci take tun bayan da suka baro Zaria. Ya yi fakin a wani babban famasi yana kallon ta ganin yadda take bacci. Hankali kwance don ya gyara mata kujerar mota. Bai tashe ta ba, ya sauka motar ya rufe. Sannan ya shiga famasi ɗin. Duk magungunan ta ya siya mata da na shafawa, sannan ya biya kuɗin ya fito. Ya same ta tana bacci a lokacin rufe motar da ya yi bayan ya shiga ne. Ya tada ta. Ta dinga bin inda suke da kallo yana murmushi ya ce, "Kin gama bacci na daren yau kuma yarinya, sai kuma gobe." Ta gyara zamanta ta ce, "A ina muke yanzu?" Ya ce, "Kaduna." Daga haka ya tada motar suka bar harabar famasi ɗin. Gun masu gashin kaji ya fakin yana kallon ta ya ce, ta ce me shi yar dariya ya ce, "Kazar fa ko kin manta yau?" Ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni dai a ƙoshe nake." Ce, "A'a, kin taɓa ganin inda amarya ta kwana bata ci kaza ba?" Iman ta wani haɗe rai ta ce, "Ni ba amarya ba ce." Ya ce, "Za ki san ke amarya ce yau." Daga haka ya sauka motar ta bi shi da kallo. Guda ɗaya ya siya sannan ya haɗa da chill fresh milk da suke siyarwa a wajen. Yana dawowa cikin mota ya miƙa mata ta ƙi amsa ta wani ɗaure fuska. Ya ajiye yana murmushi bai ce mata komai ba ya tada motar. Har suka isa gida fuskar ta ɗaure yake. Mai gadi ya buɗe masa gate bayan ya yi hon ya shiga gidan ya fakin. Ya juya yana kallon ta, hawaye ya gani maƙale idonta. Sauka ya motar ya zaga ta ɗinta ya buɗe motar. Ya kama hannunta ta fito daga motar. Hawayen da ke idonta ya sauko ƙasa. Jawo ta ya jikinsa a hankali ya ce, "Ya ne fa Iman?" Mujahid dai Iman dai ta kalle shi bata ce masa komai ba. Ta sauke kanta ƙasa a hankali. Yana murmushi ya jawo dogon hancinta ta turo baki ta sauke kai, leda da ke cikin motar ya ɗauko. Ya kulle motar sannan ya kama hannunta suka nufi gidan. Da makulli ya buɗe ƙofar ya shiga tana biye da shi a baya. Banda kamshi na turaren wuta mai daɗi babu abin da ke tashi a falon da ke ɗauke da kayan furniture sababbi kamar ba a taɓa rayuwa a ciki ba, komai na falon sabo ne. Yana riƙe da hannunta suka isa tsakar falon ya ajiye ledar hannunsa. Ganin ta ƙi yarda ta ɗaga kanta ya kai bakinsa kunnen ta ya ce, "Ba za ki kalli gidanki ba ƙanwata?" Ita dai bata ce masa komai ba. Yana facing ɗinta ya ɗago kanta a hankali ya ce, "Iman." Shiru ta yi tana kallon shi. Ya sa ‘yan yatsunsa ya share hawayen idonta yana murmushi. Ya kama hannunta suka wuce upstairs. Bedroom ɗinta ya buɗe mata yana kallon ta ya ce, "Ɗakin ki." Kallon ɗakin ta dinga yi tana tsaye bakin ƙofa. Ya shigar da ita ciki. Ta limshe ido ta buɗe jin daddaɗan ƙamshin da ke tashi ɗakin. Ba ta son ta yi magana a kan kayan. Kaya ne masu tsada wanda furnitures wanda Daddy ya zuba wa tilan 'yar tashi a ciki, kuɗi ne ba na wasa ba ya kashe a ɗakin Iman, ko 'yar gwamna sai haka. Ganin ta kasa cewa komai Mujahid ya juya ya fita a ɗakin. Iman ta dinga bin babban bedroom ɗin da kallo, wasu sabbin hawaye ne suka kawo idonta amma na farin cikin abin da mahaifinta ya mata. A sanye ta nufi ƙofar da ta gani cikin ɗakin ta buɗe a hankali. Ta gaban ɗaki ne babba ta sauke kanta a ƙasa. Ta juya ta fito ɗaki. Hijab ɗin jikinta ta cire ta ninke ta ajiye ta buɗe press. Ta ga gogaggun kayanta mai yawa.
Da sleeping dress har inner wears. Rufe gun kayan ta yi ta koma banɗaki. Ta ɗauro awala ta fito ta ɗauro sabon darduma da ke linke kan stool ɗin mirror. Babu kalar turaren da babu gaban mirror ɗin. Sai lotions ɗinta da take shafawa da hair cream. Ta shimfiɗa darduma hannunta sannan ta tada sallar isha. Ta jima zaune kan darduma bayan ta idar da sallah. Tana da ta ga ƙarshe ta miƙe har za ta cire kayan jikinta. Sai kuma ta kalli ƙofar ɗakin, turo baki ta yi. Ta tafi ta samu kulli ta dawo ta cire kayan ta ninke ta ajiye ta shiga bathroom. Babu abin da babu na buƙata a cikin bathroom ɗin, tun daga sponge, soap da take amfani da shower gel, toothpaste, toothbrush, gaba ɗaya dai komai akwai, sai dai sai da Daddy ya siya mata aka sa a bathroom. Ta haɗa ruwan zafi a bucket da ta gani ta yi wanka ta wanke bakinta. Sannan ta ɗau sabon towel da ta gani a banɗakin ta ɗaura, awala ta ɗaura ta fito. Bata wani ɗau lokaci zaune gaban mirror tana shafe-shafen turare ba. Ta miƙe ta fito da kayan baccinta a fresh ta saka. Ta ɗau hijab ta sa ta hau saman gado ta shige cikin duvet ta rufe idonta har bacci ya fara ɗaukanta ta ji ana knocking. Ta miƙe zaune ta wani haɗe rai ta ce, "Waye wannan?" Mujahid ya ce, "Waye ko? Ko ki buɗe ko ki amshi drugs ɗinki." Ta ce, "Ni fa ba na jin ciwo." Murmushi ya ce, "Na sani, amma ya kamata ki ajiye a kusa da ke." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi yaya ba na jin ciwo kuma ni bacci nake ji, gobe zan sha." Ya haɗe rai ya ce, "Iman, ki buɗe ƙofar nan." Ta marairaice ta ce, "Yaya wallahi ni fa lafiya ta kalau, amma idan kika bari na buɗe ƙofar da kaina zan baki mamaki." Ta ce, "Wayyo yaya, ba sai in sha gobe ba na ce." Ya ce, "Okay, jira in samu mukulli in dawo yanzu. Allah da gaske sai na baki mamaki." Zaro ido ce tana kallon ƙofar, jin shiru ta miƙe gaban tana faɗuwa, murya can ƙasa ta ce, "Yaya?" Ta ji shiru bai amsa ba. Ƙara kiransa ta yi ta ji bai amsa ba, ta nufi ƙofa a hankali ta murɗa. Makullin da ke jiki ta buɗe ƙofar, cakko ta yi ta fasa ihu a tsorace ta ce, "Wayo yaya, wallahi ka ban tsoro." Ya ce, "Da me yasa kika rufe ƙofar?" Ta marairaice ta ce, "Saboda ina jin bacci." Yana riƙe da ita suka zauna gefen gado yana kallon ta ya ce, "Ba kya jin yunwa?" Kai ta gyaɗa masa gabanta na faɗuwa tana kallonsa. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "To amma sai ki ci kazanki ko kaɗan ne, bari in ɗauko." Da za ta ce a'a sai kuma ta kalli ƙofa da sauri ta ce to. Kallonta ya dinga yi kafin ya miƙe yana murmushi. Ya isa ƙofar ya kulle ya cire makullin ya fita ɗakin. Ta zaro ido tana bin sa da kallo kamar za ta fashe da kuka. Ba ɗau lokaci ba ya dawo da plate ɗauke kaza sai fresh milk da kuma kofi. Ya ajiye su saman lallausan kafet da ke ɗakin ya zauna yana kallonta. Ya ce, "Ko in zo in ɗauko ki?" A hankali ta ce, "Yaya wallahi na ƙoshi da gaske." Ya ce, "Eh, kawai tsoka ɗaya za ki ci sai ki sha madarar." Shiru ta yi tana kallon shi kamar za ta yi kuka duk da dariyar da take bashi. Ya haɗe rai ya ce, "Ba za ki sauko ba?" Zamowa ƙasa ta yi a hankali ta zauna tana facing ɗin shi. Ya ɗau tsoka ɗaya ya kai bakinta, ta sa hannu za ta amsa ya mata wani kallo ya ƙi bata. Hakanan ta buɗe baki ya sa mata naman, ta kau da kai tana taunawa. Da ƙyar kamar wacce ke tauna magani, shi dai kallon ta kawai yake. Tana girgiza ta ce, "Allah ya ba baya raina yau kuma fa zan iya yin amai nake ji." Yana murmushi ya ce, "To cinye na bakin ki sai ki sha madara shi kenan." Da ƙyar ta haɗiye na bakinta ya bata fresh milk ta sha shi ma kaɗan. Tana yatsune fuska ya ajiye su gefe. Ya miƙe ya ɗaura duma ya shimfiɗa yana kallon ta ya ce, "Je ki wanke bakin ki mu yi sallah." Miƙewa ta ta hau saman gado ta kwanta za ta rufe da duvet ta ce, "Ni na yi sallah tun ɗazu, good night." Ya ce, "Ai ban ce baki ba, ki zo ki yi abin da na ce maki." Ta zaro ido ta ce, "Ya har shafa'i wallahi na yi, kawai wuturi ne da ban yi ba tunda zan yi sallah cikin dare."
Wallahi bacci nake ji yaya. Ya nufi gadon, ta miƙe da sauri tana komawa baya ce, sako ki rufa ma kanki asiri. Ki wuturinki dan bayan sallan nan na cikin dare za ki yi ba yau. Ta daidai ta ce, saboda ni? Bai bata ma amsa ba. Ganin zai cafko ta da sauri ta sauko ƙasa daga kan gadon. Ya ɗau hijab ɗin ta miƙa mata, ta amsa tana kallon shawaye ciki a idonta. Ta tafi banɗaki ta wanke bakinta ta fito. Tunda suka idar da sallah ya juya yake kallon ta, ta yarda ta kalle shi. Ya murmushi ya matso dab da ita, a hankali ya kai hannu saman goshinta. Yana masu addu'ar samun albarka aurensu. Sun jima haka, daga bisani ya miƙe ce, saura magungunanki. Ta bi shi da kallo har ya fita ɗakin, ta tashi ta koma kan gado ta kwanta ta yi lamu. Yana dawowa riƙe da ledan magunguna da glass cup ɗauke da ruwa ya kashe wutar ɗakin. Ta miƙe zaune a hankali ta ce, me yasa aka kashe? Kunna ƙananan wuta mara haske sosai ya yi, ya iso gaban gadon. Ya zauna gefe ya ɓallar mata gaba ɗaya magunguna. Ya miƙa mata da glass cup ɗin ruwa, ta amsa ta kai baki ta shanye. Ya karɓi cup ɗin ya ajiye mata. Ya buɗe tube ɗin da take shafa a ƙafa ya ce, saura wannan. Mage kafaɗa ta yi, ni dai wanda aka shafa min a mota ma ya yi. Ai kafar ya daina min ciwo. Ya ɗaure fuska ya ce, janye hijabin in shafa miki in tafi in kwanta, ni ma bacci nake ji. Ta kalle shi ta ce, tafiya za ka yi ka kwanta? Ya ce, eh. Kina da wani abu ne? Girgiza kai ta yi ta cire hijabin da sauri kuma ta rufe jikinta ta ce, ni dai ka kashe wutan kawai idan za ka fita sai ka kunna min mara haske. Ya murmushi ya ce, yau kuma ni ake ɓoye makafar. Bai jira cewar ta bai kashe switch ɗin da ke jikin bango kusa da gado ya da kusa da ita. Ta ɗaga rigar jikinta zuwa gwiwa ya buɗe tube ɗin. Ya fara shafa mata lotion ɗin a ƙafa zuwa tafin ƙafarta. Tana kwance ya fi minti 10 yana shafa mata. Ya kai fuskarsa nata jin ta yi shiru, murya can ƙasa ya ce, bayan fa? Ta buɗe ido ta ce, har da shi? Ya ce, eh. Miƙewa zaune ta yi ta sauke rigan ƙasa ta kwanta saman filo. Ya ɗebi lotion ɗin ya fara shafa mata tun daga kafaɗa har zuwa ƙasan cinyarta. Turo baki kamar yana ganin ta ta yi ta ce, ni dai yaya da ƙarfi za ka shafa min, bana so kana min a hankali. Ya kai bakinsa kunnenta ya ce, saboda me? Ta ɗauke kai ta ce, ni dai bana so, ai ban ce dama yana min ciwo ba. Yana can ya ce, okay, bari in daina yi a hankali. Ta zaro ido ta ce, to ai kuma ni ban ce ka karya min baya ba. Kai dai cewa komai ba, idon ta a rufe. Lokaci ɗaya ta juyo jin gaba ɗaya shafa maganin a baya na neman canja salo. Tana ƙoƙarin mayar da rigar ta sama ya ce. Ta ce, yaya ka kunna wuta, ni yanzu daɗi nake ji, ba na jin wani ciwo. Ka tafi ka kwanta. Kamo hannunta ya yi ya kwanta a gefenta ya rufe bakinta kamar mai raɗa ya ce, bari in shafa miki sauran a ciki kamar ɗazu. Bai bata chance ɗin komai ba ya fara shafa mata. Tura shi ta dinga yi cikinta na ɓari tana cewa, ni wallahi ka daina, bana buƙata. Bata taɓa gigice mai irin haka ba, har cizo take galla mai da ƙarfi amma ko gezau. Hakan ya sa ta dinga kiransa iya muryarta, shi kuma ya rufe bakin kiran. Tsoro ya sa numfashinta ya dinga daga nan kuma bata kuma sanin komai ba. Hasken rana ne ya sauka kan fuskar ta ya sa ta buɗe ido. A hankali ta sauke kan esin da ke ɗakin. Kalle-kallen ɗakin ta shiga yi tana tunanin ta tuno abin da ya faru. Daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin suka yi ido huɗu da Mujahid. Lokaci ɗaya sauke idonsa ƙasa ya kulle ƙofar. Ta miƙe zaune da ƙyar ta dafe kanta ta ce, ya ina jin zazzaɓi, kaina yana ciwo. Ya iso kusa da ita ya zauna gefenta, still ya ƙi kallon ta ya ce, ki yi sallah sai ki yi breakfast in baki magani. Ta zaro ido ta kalla agogo ta ga ƙarfe 8 ya kusa, a hankali ta ce, sallah kuma?
Yaya, me yasa baka tashe ni da asuba ba? Komawa ta ta kwanta saman filo ta ce, "Jikina gaba ɗaya ba ƙarfi, zazzaɓi nake ji." Ya miƙe ya shiga bathroom, ta bi shi da kallo, kanta na sara mata. Ƙara kallon agogo ta yi ta miƙe zaune tana son tashi, amma ta ji kamar idan ta tashi za ta faɗi. Ga ciwo da bayan ta ke mata. Fitowa ya daga bathroom ɗin ya ce, "Ga wata a kettle, ki je ki yi alwala." Yana faɗin haka ya iso gabanta ya kama hannunta. Baya son ya haɗa ido da ita. Sosai ya ji jikinta ya yi ɗumi, Iman da yi sai kallonsa take. Lokaci ɗaya ta zame hannunta ta fasa ihu tana komawa baya tana kallon shi. Ragota ya cikin sanyin murya ya ce, "Ki tsaya, Iman." Girgiza masa kai ta dinga yi, jikinta na ɓari, ta ce, "Don Allah ka sake ni." Ya sake ta ya ce, "To alwala za ki ai." Ta rufe fuskarta da filo tana kuka sosai tana kiran Inna. Juyawa ya fita ɗakin ya kulle mata ƙofar. Ba ƙaramin wahala Iman ta ba Mujahid ba ranar, ya san dole za ta ɗaga mashi hankali, amma bai yi tunanin zai kai haka ba. Sai a lokacin ya san raki ya fi yawa a ciwon da take yi a gida. Bai taɓa san mai raki irin Iman ba, duk da ta sa shi ma ya dinga jin kamar zazzaɓin zai rufe shi. Duk abin da ya san zai mata ta samu relief na ciwon baya da take ce masa ya yi, amma Iman ta ƙi bari ya huta da rakinta. Damuwarsa abincin da take ci tun safe, gashi duk ta ishe shi da kuka ya ita ya mai da ita gida. Haka dai yini yana fama kamar nani har washe gari. Nan ma kuma ta ɗaura daga inda ta tsaya. Jiya gaba ɗaya da zazzaɓi sosai ta tashi ranar, ya san cewa ba ta da lafiya, amma ko kaɗan ba ta da juriya. Ƙarfe 12 ya fita famasi ya siyo ruwan drip da zai ƙara mata bayan ya saka mata ruwan. Shi ne ta samu ta yi barci har kusan yamma. To uwa, a nan za mu dakata san gaban shi. Insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.